Sai a yi ƙoƙari a gyaggyara abubuwan kafin in dawo ko? Eh, ni zan fita sai na dawo.
Amma fa akwai matsala, Alhaji.
Na sani. Na san da matsalar kuma ba na son in ji ta ne.
Ya kamata ka duba Karimatu domin tana da matuƙar muhimmanci a gurinka. Ka saurari maganarta da muhimmanci.
Kisan ba kasafai ne mutum yake fahimtar abu mai muhimmanci. Sai in ya same shi nan gaba yake gane cewa lallai abin yana da muhimmanci. A sannu za ta gane.
Ko da za ka yi biris da ita, ya kamata ka sanar da ita. Kai ya kamata fa ka share mata hawaye da kalamai tausasa.
Hajiya, ina jin ku ne kuke cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko? Ke ya kamata ki nusar da ita, ki fahimtar da ita.
Haka ne, amma na san baka fahimci Karimatu ba ne. Ai wannan magana, Alhaji, tsakanin mahaifi da 'ya'yansa ne kuma tsakanin mahaifiya da 'ya'yanta. Na san cewa yara sun fi ɗaukar maganar mahaifi da matuƙar muhimmanci a gurinsu. Duk abin da zai je ya dawo, kada abu ya lalace a kuka da uwa ko kuma 'ya'yanta.
Shikenan. Idan na dawo zan saurare ta. Wannan yaron zai zo. Lallai ta saurare shi kar ta fita.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, a da lafiya.
Haidar! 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 Haidar, baka gane ni ba?
Waye kuma Haidar?
Dan Allah bayar Allah dakata. Haidar, ni ce fa Zainab, kawar Karimatu.
Baiwa Allah, lafiya?
Baka gane ni ba?
Kuma waye Haidar? Wace ce ke?
Haidar, Zainab ce fa. Baka gane ni ba? Kawar Karimatu, masoyiyarka.
Ban san ke ba. Kuma wace ce Karimatu?
Karimatu ita ce masoyiyarka ta farko wacce aka yi muku baiko da ita. Ta a ranar baikonku ka samu hatsarin mota. Muna tunanin ka mutu. Baka gane ni ba, Haidar?
Kaga, wannan matar soke ta cutar da mu, mu yi maza maza mu tafi gida.
Yi haƙuri Karimatu. Ki samu ƙwarin gwiwa ki daina tuna abin da ya wuce.
Me yasa zaka ce in daina tuna Haidar?
Ba cewa ne ki daina tuna Haidar ba. Cewa ne ki manta abin da ya wuce.
Abin da ya wuce a Hausarka shine Haidar.
Fahimtar ki kenan.
Abin da kake ƙoƙarin yi fa bai kamata ba.
Barin ki shine abin da bai kamata ba?
Haidar nake jira.
Haidar ba zai taɓa dawowa ba har abada.
Gaskiya ce ba ka so kuma sai na faɗa maka. Na faɗa maka ba zan aure ka ba, ba zan aure ka ba. Haidar ne mijina, shi zan aura. Ha, da Allah ku ƙyale ni in ji da abin da yake damuna mana.
Kar ki yaudari kanki.
Ban gane kan na yaudari kaina ba. Kai ne dai kakka yaudari kanka. Dole sai ni? Ga mata nan da yawa a duniya, ka je ka auri duk wacce kake so mana. Dole sai ni? Haba da Allah.
Ya Allah. Kaga ƙarya take, irin su ne kawai suke shiga jikin mutane su saka musu damuwa.
Amma fa na ji ta kira ni da wani suna.
Ni ba wani suna da ta kira ka da shi.
Tabbas ta kira ni da wani suna. Ya ma suna ta faɗa min?
Kaga, ni ma ban sani ba, dan Allah mai sauri mu bar nan gurin. Ba zan taɓa bari a cutar min da kai ba, kuma ba na so wani shiga cikin rayuwarmu. Dan Allah ka zo mu tafi.
Assalamu alaikum. Sannu malam. Don Allah baka kalli wasu mace da namiji sun wuce ta nan ba?
Eh, tabbas ina tsaye a gurin nan na ga wasu mace da namiji sun yi haka.
Amma sun jima ne da wucewa?
A'a, ba su jima da tafiya ba.
Ok, to na gode.
Ya sauri ma. Ka daina waiwaye. Ka daina waiwaye, ba na so kana waiwaye. Ka san mutanen nan suna shiga abin da babu ruwansu. Duk wanda ya tambayi sunanka ka ce musu sunanka Balarabe.
To ai dama ni sunana Balarabe.
Dakata! Kar ka sake hannunka ya sauka a jikinsa. Wallahi idan haka ta faru, babu ni babu kai har abada, na faɗa maka.
Balaraba, yanzu akan wannan bakon kike faɗa min wannan maganar?
Babu abin da ba zan yi ba in dai akan sa ne, na faɗa maka ka fita daga sabgarsa.
Kai kuma wallahi akan Balaraba ni ne ajalinka.
Mu je Balarabe. Mu je.
Lafiya?
Ina wata ce take
Wata ce take bin ku? To ina aikin da na miki?
So suke su tafi da shi.
Wata ce ta gan shi kenan ta gane shi ko?
Haba Haidar, me yasa kake gudu na? Ka tsaya ka saurare ni mana.
Baiwa Allah, lafiya? Wace ce ke?
Ke da Allah dakata. Sunansa ba Haidar ba, sunansa Balarabe.
Au ba ma ku san shi ba, ba ku san sunan shi ba, sunan shi Haidar ne. Don Allah ku gaya min ya aka yi ya kasance a nan. Don Allah ya aka yi ya zo nan. Haba Haidar, baka gane ni ba? Don Allah Zainab ce fa ƙawar Karima. Inna, don Allah ku gaya min ya aka yi kuka same shi, ya aka yi ya kasance tare da ku a nan.
Inna kin gani ko? Inna kar ki bari a raba ni da shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union.
Kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni ban san a wane matsayi kike kallo na ba Karima take faɗa min maganganu.
Tun ranar da ka faɗa min maganar za ka aure ni, ni na ma rasa gurbin da zan ajiye ka wallahi.
Ya kamata ki fahimta. Ni fa ƙoƙari nake in ga na rufa ma abokina asiri, shi yasa na amince da wannan haɗin namu.
Kamar ya cin amana kuma ta me kenan? Cin amana? To ai ni a tunanina wannan abin da kake shirin aikatawa shine cin amana.
Na fi ki baƙin cikin faruwar wannan al'amarin. Da za a buɗe maki baƙin cikin da yake zuciyata akan mutuwar Haidar, da kin daina wannan sambatin da kike yi.
Kai wai a tunaninka kana da tabbacin Haidar ya mutu ne? Dan Allah ka daina irin wannan magana. Abin da baka gani ba baka tabbatar ba, ka daina ƙarfafa shi kana ƙoƙarin gaskata shi haba.
Yanzu babu wani abu da ke buƙata, ni ina so zan tafi.
Kaga Habib, ni fa yanzu abin da nake buƙata daga gurinka kawai addu'a zaka taya ni Ubangijin Allah ya bayyana min Haidar.
Zan taya ki. Allah ya ba mu alkhairi.
Ni ma na gode.
To kin ji yadda al'amarin ya kasance. Ni ma da daga farko hankalina bai kwanta da hakan ba. Amma daga baya sai na ji ni ma ina ƙaunar shi kamar ɗana na cikina.
Ikon Allah. Lalle Karima ta yi gaskiya. A koda yaushe tana yawan gaya min cewa masoyinta bai mutu ba yana raye. Gaskiya babu zama bai kama ni ba. Ya kamata na koma gida na je na sanar da su halin da ake ciki.
Dan Allah, kar ku raba ni da shi. Wallahi ba zan iya rayuwa in ba tare da shi ba.
Ki kwantar da hankalinki. Ban san ta ba, kuma ban san abin da take faɗa ba. Kuma babu abin da na sani sai garin nan da kuma mutanen da suke cikinsa. Kuma bani da wasu 'yan uwa wanda ya wuce mutanen da suke cikin gidan nan.
To baba na gode. Ni zan koma.
Kai, yau ɗin nan garin nan sai a hankali. Ni yan gidanmu fa dariya suke, wai ni ake wa tallan noma. Wai bana ba zan yi noma ba, wai saboda wai an goyi damuna za ta yi kyau. Na ce musu da Allah ni ku rabu da ni, wani noma zan yi? Kawai ni in kun dafa ku ajiye min. Kawai abin da na sani kenan. Za ku mai da ni wannan ai ni ne baka noma.
Mai gida ni na manta ake noma ma. Da ne sarkin noma nake amma yanzu lauje ka naɗa mu.
Assalamu alaikum. Yawwa, dan Allah ba ku ga wata yarinya ta wuce ta nan wajen ba? Ƴar uwata ce mun taho ta hangi wani ɗan uwanta shine aka ce ta yi ta nan haka. Da Allah ku ganta ba?
Kai? Mu za ka mayar 'yan sa ido? Kawai mu an ga faɗa ma zaman mu a nan kawai muka ga kowa shine mun gane shi. Ina wuƙata.
Kai dan me ya gama barnan?
Barnan!
A da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Barnan!
Nagode sai an jima.
In ba haka ba in ma ɓalli ɓalli. Kai wannan anya ni ba ban yarda da shi ba fa. Irin su ne wanda suke zuwan mu nan arewa kaga sun saci 'ya'yan ƙannan mu fa an tafi da su kudu. Kaga mutum ya zo nan ka sai ka je ana cewa yaro yi eh ni yan yan yan, amma yaro bai sani ba sai da kaga yana cewa kaza kaza shi dan arewa ne.
Kai, ni fa na gaji da neman yarinyar nan. Anya ba mota zan koma ba. Amma
Karima, wannan kukan da kike ba shine mafitarki ba. Mahaifinki ya ba wa Habib ke, ba wai don yana matsayin ɗan ƙaninsa ba, saboda mutunci Da kuma yanda za ki zama ke ma a rayuwarki. Ina so ki wa kanki karatun ta nutsu kuma ki faɗa wa kanki gaskiya.
Momi, idan Haidar ya dawo ya tarar da haka, an ci amanarsa fa.
Hai. So nawa zan faɗa miki cewa Haidar ɗin nan ya rasu, Haidar ɗin nan ya mutu? Mm?
Momi, Haidar bai mutu ba, yana duniya.
Karima, in kika sake faɗa min cewa Haidar bai mutu ba, sai na yi mummunan saɓa miki, ranki zai ɓaci.
Shi kenan Momi, da yanda kuka ce ai hakan kawai, saboda ba na so in faɗa cikin fushin ku. Zan iya tafiya?
Ki je ina?
Ɗakina zan kwanta.
Je ki.
A dai. To bari in kira gida mu gani. Hello Hajiya, ina yini?
Ya hanya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Hajiya, kin ga mun taho a hanya motar mu ya samu matsala. Na fita ina ƙoƙarin gyarawa, sai Zainab ta hangi wa'ansu su biyu tana fitowa, wai ta ce min wai ta hangi Haidar saurayin Karimatu. Sai nake ce mata, kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Sai take ce min ita dai in jira ta, tana zuwa za ta je ta gan shi. To tun da ta tafi har yanzu bata dawo ba.
Kamar ya baka ganta ba?
Na shiga cikin garin gaba ɗaya duka ban same ta ba.
Bala, ka san abin da kake faɗa min kuwa? Ta buwa? Wa ta bi? Ina ganin ka mai hankali da nutsuwa? Kamar ka san abin da kake? Kamar ya kana kallo kuma sai ka bari ta bi shi? To kaga, ka tafi duk inda take ka je ka nemo min ita. In kuma ba haka ba, wallahi zan yi waya yanzu nan, zan kira Alhaji in gaya mai. Nemo min ita kawai shine magana.
To shikenan, nagode.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ina wuni?
Lafiya.
Karimatu fa?
Tana ciki, lafiya kuwa?
Ba lafiya ba Hajiya. Na ga Haidar da idona bai mutu ba.
Haidar ɗin fa kika ce, Haidar fa?
A ƙauyenmu wallahi na gan shi da idona bai mutu ba.
Ha'a.
Me kika ce?
Na ga Haidar da idona Karima, bai mutu ba.
Da gaske kike ko wasa?
Wallahi na ga Haidar da idona a ƙauyenmu.
A ina?
A ƙauyenmu sarai, wallahi na gan shi bai mutu ba, saboda ina so in tabbatar ma wallahi har gidan da yake na bi su.
To yanzu kawai mu je, mu je ki kai ni inda yake, mu je kawai mu je.
A'a Karima, ɗan dakata. Ku bari in je in shirya. Yanzu zan shirya in so in fito sai mu tafi, kun ji ko? Bari in shirya in fito yanzu mu je mu.
Zainab, dan Allah da gaske kike ko wasa? Kin ga Haidar din da idon ki shine dai?
Na gan shi mana Karima, ta san miki ƙarya ne, na ga Haidar da idona bai mutu ba.
Alisan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon koda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba.
Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimina'i yake sanyawa, wato masturbation, iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba, da yawan kasala, da raunin gani, da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimina'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take yake kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanonsa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake ba da shi ake warkewa, gwadajen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiyya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. Naira 10,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.